To su ma Google dai ba a bar su a baya ba. A wannan shekaran 6 ga watan Fabrairu suka sanar da cewa sun ƙirƙiro wani conversational generative artificial intelligence chatbot mai suna Bard. Shi wannan Bard ɗin sun ƙirƙiro shi ne don ya sauwaƙa ma mutane harkokin da suke yi na yau da kullum, sannan ma har ya taimaka musu wajen yin wasu ayyuka. Currently shi wannan Bard ɗin yana jin yarurruka wajen guda 40, su Swahili, French, su Arabic da dai sauransu. Kana iya sa shi ya maka abubuwa da dama. To ni kam ba a bar ni a baya ba, nan take ko na je na ce bari in gwada. Da farko na fara ce mai "Hi Bard", na ga ya amsa ni, sai na ƙara ce mai ya zan yi in karɓa salary ɗin ‘yar uwata ba tare da ta yi feeling bad ba. Ya bani wani dogon labari, ban son wani dogon labari, ana maganar kuɗi ne ana. Sai na tambaye shi menene manhaja. Na yi tsammanin daman ba zai iya bani amsan manhaja da Hausa ba, ilai kuwa bai iya bayarwa ba, sai dai ya yi ƙoƙarin bani abin da ya sani. Ya yi ƙoƙari. Na ƙara zuwa gaba na tambaye shi definition ɗin computer da Hausa. Ga shi nan shi ma ya yi ƙoƙarin da zai iya yi, kar ku manta baya jin Hausa, so ban ga laifin shi ba. Sai na je gaba na samo hoton wata yarinya a Twitter haka, na sa shi na ce bani bayani game da wannan hoton. Currently baya iya bada bayani game da hoton ɗan adam, which is well understood. Sai na sa hoton sabulu, shi kuma hoton sabulun sai ya ɗauko min bayanan da ya sani game da shi, which I'm very impressed. Ya yi ƙoƙari ta wannan fannin sosai sosai. Sai na ɗauko wani hoton wani logo brand ina ne, duk da dai ban riga na yi announcing ɗin shi ba. So yanda na yi font da style ɗin da komai sai ya canja min ma'anan komai da komai. So ban ji daɗi ba a wannan wurin, bai bani bayani yanda ya kamata ba, amma ban ga laifin shi ba, ina ga yanayin styling ɗina ne bai fahimta ba. Kai har na je gaba ma na tambaye shi na ce ya bani addu'an shiga bayi. Ya yi ƙoƙari ya bani da rubutun Arabic, har ya yi translation ɗin shi zuwa English, sannan ma har ya gaya min yanda zan iya faɗan shi, irin yanda zan yi pronunciation guide ya bani shi. So gaskiya in a nutshell dai zan ce I'm kind of impressed da wannan AI ɗin. Amma tambaya na anan shine, tsakanin ChatGPT da wannan Bard ɗin, wanne kuke ganin zai zo ya ɗara wani nan gaba? Sabida wannan Bard ɗin fa, kar ku manta, Google ne da shi, kuma a halin yanzu ma duk wasu abubuwan da kake son Google ya maka, shi ma wannan Bard ɗin yana ƙoƙarin ya ga ya iya yin shi. Sannan idan ka ma gama samun bayanin da kake so, zaka iya sharing ɗin shi, zai iya tafiya direct zuwa kowane platform kake son ka yi sharing ɗin shi, sannan ma zaka ƙara iya yin googling ɗin shi don ka ƙara samun wani ƙarin bayani. So wannan dai product ne na Google. So ya kuke ganin tsakanin shi da ChatGPT, wanne ne zai zo ya ɗara wani, ko kuma a halin yanzu wanne ne ya fi wani? Mu haɗu a comment section.